Yanzu wannan da kuke gani, kun ganta dai, mace ce Ibo, Inyamura kenan da Hausa, da kyanta da structure ta da kamanninta mai kyau. Zindime mai mota take hawa Accord 13, amma in ta fito da safe dillaliya ce ta shanu, za ta zo kasuwar shanu, in masu siya sun zo ita ce za ta yi dillanci a zo a siyar. Amma ke 'yar Bahaushe kin zauna a gida kina magana 2K awara will be available da sauransu. Yanzu a rana ɗaya sai ta samu 600,000, sai ta samu 700,000. An ce ku fito kuwa 'yan Hausa ne, kuna tsoron kadangare da fara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, a hakikanin gaskiya ni dai ba na ce ni malami ne ba ko kuma a'a zan iya kawo gyara ga ɗan adam ba. Amma a hakikanin gaskiya ina tunatarwa ne ga 'yan uwana musulmai. Ya kamata mu sani wa yadda muke a matsayin mu musulmai, ko in ce mu Hausawa, muna wasa da wasu abubuwa na sha'ani na addini, sai ka shiga cikin wani abun da kai baka san hurumi ne ba, baka san ka'ida ne, baka san wani abun nan na abun nan, ko da ka yi karatun baka karanci wajen nan ba, sai ka taho ka yi tsaye kana magana akan abun da kai baka san ko me ake nufi da haka ba. Sannan yau ko da aiki na likitanci ne kana gani, yau kai ko da ɗori yau ma'aikiyar kana kallo ta kari, wallahi kai baka isa ka ɗora ta ba sai ka kai ta wajen mai ɗori. Bale sha'ani na addini, ba ruwan mu hita batun abin da ba mu karanta wannan gehen ba. Sannan ko da mun karanta shi sha'ani na addini, akwai waɗanda aka ba dama su ne za su yi gyara ga waɗannan abubuwan. Yanzu in ba komawa baya ta malam Bahaushe ba, har yanzu wani malam Bahaushe ya isa ya magana ya kawo magana cewa wai ga wata inya wata bayar ba, wai tana da kuɗi, wai tana dillancin shanu, tana samun wai kuɗaɗe ga ni, wai ɗiyan wai ma ɗiyan malam Bahaushe wai sun zauna cikin gida, wai ba su kasuwanci kaza da kaza. To miye unhwanin kasuwanci ga ɗiya mace? Akwai abin da ya kai ma ɗiya mace ta zauna ɗakin aurenta dai? Duk duniya bayan Annabi Muhammadu akwai abin da ya yi aure ne? Saboda ma'aiki ya gaya mana cewa in akwai abin da ya hina a duniya to aure ne. Kai dan baka san abin da yake yi ba, kai ka buɗe nan ɗaya kana kudu ka zauna hayaƙin duniya ya bushe ka, wai ka ce wai har kana nuna bugun gaba a matsayin ka na ɗan arewa, wai ka ce wai ga wata mace wai duk sati wai mota wai duk sahiya ta Allah ta yi ƙarhin ₦50,000 nata na kanta, wai dillanci take yi, wai ai an ga mota da take hawa. Allah ya ɗabe mota da take hawa albarka. Motar banza, motar yayi. Dan kudu in ya tara duniya ga mu ina ruwanmu da abin da ya tara? In mu muna kishi ne akan arewacin mu na Najeriya. Duk yadda ɗan arewa mu ya lalace, idan muka ga wani abin da bai dace, wallahi dole mu ji zahi a matsayin mu na Hausawa kuma 'yan arewa. Amma ta ne wai kana wai a matsayin ka na musulmi ɗan arewa, wai kai magana wai ka ce wai a dubi, to su 'yan arewan su ya kamata, in ba ma lamari ya lalace mana, su ya kamata su koyi da mu ko mu ya kamata mu koyi da su? Ka ce wai a duba ga wata mace nan wai tana sai da shanu, tana dillancin shanu, amma ya arewa wai sun koma wai ba su san wai ba su hitowa ba su sana'a. To su hito, in suka sana'a uwar mi za su tsinta ciki? Me in wani sana'a ga ɗiya mace in dai ba dole ba? Kai ka koma kudu ka zauna, iskan duniya kawai ya sha ya buge ka, shikenan kawai wai ka ce wai a duba ga wata abin nan. Ya kamata mu san abin da muke faɗi wallahi. To wallahi ba za mu bari ba. Mu idan mutum ya to ya magana ga social media, iskan duniya ya buge shi, mu ma za mu hau social media mu yi magana, mu yi magana kuma mai gyara a kai. In ya jiya ya gyara, in bai jiya ba shi ya sani. Amma tunda mun gane wannan abu renin wayo na, har to shi ne irin waɗannan maganganu ka ce wai ɗan arewa, wai mata arewa kaza da kaza. Kai cikakken ɗan arewa ne ko? To mu muna kishin matanmu na arewa. Aikin banza, aikin yohi. Kada Allah ya sa ta sai da shanaye. Zancen banza.